A yanzu haka dai al'ummar Jamhuriyar Nijar sun fara mayar da martani dangane da kisan sojojin da aka yi a Jamhuriyar Nijar ɗin, inda wani wanda ya bayyana ra'ayin shi a shafukan sada zumunta ke cewa a lokacin mulkin Isufu Muhammadu an kashe sojojin Jamhuriyar Nijar, sannan an kashe sojoji a mulkin Bazoum Muhammad, amma ba taɓa farfagandar da ake yaɗawa ba kamar yadda ake yaɗa mutuwar sojojin Nijar idan sun mutu kamar wannan lokacin na mulkin Abdulrahman Tchiani. Wannan lokacin mulkin na Abdulrahman Tchiani, ko sojojin Nijar sun kashe 'yan ta'adda ba a cika yaɗawa ba, sai dai a yaɗa mutuwar sojojin Nijar. Kai wasu ma har ƙari suke yi, idan an kashe soja 10 sai ka ji suna cewa sojoji 20 ne aka kashe. In an kashe sojoji 20 sai suka ji an ce sojoji 50 ne, saboda kawai ana buƙatar ala tilas sai an ɓata mulkin CNSP. Inda ya ƙara da cewa to masu wannan halin ku daina, kuma ku sani shi soji baya tsoron mutuwa. Kawai mu dai abin da muke buƙata ga gwamnatin CNSP shine idan an kashe sojojin Jamhuriyar Nijar, to a dubi girman Allah, a dubi girman Annabi Muhammadu, a dinga ƙoƙari ana kulawa da marayun da suka bari, domin wannan shine adalci, don ba kowane mutum ba ne zai iya ba da rayuwar shi kamar soja. Domin ya shiga cikin aikin soja sai jarumi wanda kuma yake da tsantsar kishin ƙasa a zuciyarsa. Kasancewar duk wani wanda ya shiga aikin soja to ya fa cire rai ko tsammani da samun kuɗi ko kuma wani abin duniya. Kawai dai ya ba da rayuwarsa ne domin al'ummar ƙasar su samu kwanciyar hankali da jin daɗi, tare da tsare rayukansu da ma dukiyoyinsu. Inda ake buƙatar a yanzu sojojin Jamhuriyar Nijar, musamman ma wannan gwamnati ta CNSP, ta dubi girman Allah, idan an kashe sojoji to a rinka kulawa da 'ya'yan sojojin da ma iyalan sojojin da aka mutu aka bari. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasashen mu lafiya, ka haɗa kawunan mu, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.